Jihohin da za a iya samun matsala a sakamakon zaɓen gwamnan da za a yi a ranar Asabar. Wani rahoto ya ce taɓarɓarewar tsaro a sassa da dama da kuma yiwuwar hargitsa zaɓe na iya zama illoli da za su shafi sakamakon zaɓen da za a yi da kuma yiwuwar samun sakamakon zaɓen da bai kammala ba a ranar Asabar a Najeriya. Hakan a cewar rahotanni na Cibiyar Bunƙasa Dimokuraɗiyya ta Najeriya wato CDD na iya yin tasiri ne ga niyyar 'yan ƙasar da za su fita zaɓe baya ga ƙarancin man fetur da kuma takardun kuɗi da ake fama da shi a Najeriya. Duk da yadda sakamakon ya kaya, rahotannin sun bayyana cewa za a zaɓi sababbin gwamnoni 17, sai kuma jihohi 11 da wasu gwamnoni masu ci ke neman wa'adi na biyu. Banda zaɓukan gwamnoni 28, za kuma a yi zaɓen 'yan majalisun dokokin jihohi a faɗin Najeriya. Sai dai ta ce sahihin zaɓe abu ne mai muhimmanci, amma zaɓen da za a yi a ranar 18 ga watan Maris suna sa ran zai gamu da ƙalubale kamar na barazanar tayar da rikici da kuma samun cikas wajen kai kayan zaɓen da za a yi saboda matsalolin tsaro da kuma ƙarancin takardun kuɗi da kuma na man fetur. Akwai kuma raguwar amanna ga hukumar zaɓe saboda rashin fara zaɓe kan lokaci da kuma tangarɗar na'urar da suka babbaye zaɓukan shugaban ƙasa da aka yi a Najeriya. Rahoton dai na tsokaci ne da kan wasu muhimman ginshiƙan abubuwa guda shida wanda mai yiwuwa za su iya tasiri akan zaɓen gwamnonin da za a yi. Abubuwan da ake ganin za su iya ba da matsala su ne ƙabilanci da kuma tasirin addini, sai kuma ɗan takara ko jam'iyya da kuma matsalar tsaro da kuma shirye-shiryen hukumomi, sai kuma rikicin cikin gida na jam'iyyu da kuma fitowar masu kaɗa ƙuri'a. Rahoton ya ce fushin da wasu 'yan Najeriya suka yi bayan zaɓukan watan jiya na iya tasiri, amma isar da kayayyakin zaɓe a kan lokaci da kuma inganta na'urori da kuma hanzarta ɗaukar mataki akan duk wani jami'i na zaɓe da aka samu da aikata ba daidai ba zai magance raɗe-raɗin da INEC ke cewa dai tana kwantar da kai ga buƙatun wasu gwamnoni. Ya ce zaɓen da zai fi zafi a jihohi kamar irin su Rivers da Lagos da Kano da Kaduna da kuma Sokoto da Cross River da kuma Delta da Enugu da Zamfara. Rahoton ya kuma yi hasashen cewa da yawan masu fita zaɓe domin kaɗa ƙuri'a na iya zarce kashi 29 cikin 100 da adadin masu rijistar zaɓen na shugaban ƙasa da ya wuce.